Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 34 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari da safe Afnan ta dubi ma bayan sun gama karyawa. Mama, dan Allah yana so zan je gidan su Khadija. Babu matsala, sai ki shirya ki je, ai tana ƙoƙarin zarya gidan nan. Idan kin dama ina so ku fara haramar tattare gidan nan, kun san Aliyu ya ce nan da sati 3 za mu wuce. Amma komai ba mu fara haɗawa ba. Wannan yanayin da take ji duk lokacin da aka ambaci Aliyu, yanzu ma shi ta ji. Sai ta ji gabaki ɗaya karsashin da ta tashi da shi yana nema ya kubce mata. To mama, abin da ta iya cewa kenan. Miƙewa ta je ta ɗibi ruwa ta shiga wanka. A natse ta fito ta wuce ɗakin mama da nan take rayuwarta. Ta duba riga mara nauyi ta saka. Cikin hijabin mama ta ɗauki babba sosai har yana ja mata ƙasa. Kofur ta saka, wayarta ta ɗauka ta fito, sai mama ta ce ta bata 500 kuɗin mashin. Ta fice bayan ta yi musu sallama. Gwaggo Salamu na zaune bata ce komai ba yayin da Walida ke mata a dawo lafiya. Ko minti 30 bata yi ba ta fita sai ga kawu Habu ya shigo gidan. Sanda zuwa saka yawa mishi ya samu wuri ya zauna a tabarma. Duban Gwaggo Salame ya ce zuwan nan naki ne na musamman Salamatu. Wai me kike nufi ne? Da auren ki kin tsallake kin bar mijinki kin dawo nan kin share wuri kin zauna. Wa baki san zuru ba ne? Ta kau da kai tana haɗe rai. Yaya fa kai ma ka san halin Iliya. Ni na gaji ne wallahi da wannan auren ƙaddara. Babu cima mai kyau, ga tashin hankali na yau daban na gobe daban. Ni dai ka bar ni in yi zamana a nan kawai. Baki isa ba Salamatu. Eh, na ji akwai tashin hankali na tsaro, sannan akwai rigimar ku ta mata da bata karewa. Sannan Iliya baya ciyar da ku yanda ya kamata. Amma menene amfanin zaman ki a nan? Idan ma auren kike so ki kashe ki share wuri ki zauna sai ki koma gida. Tunda kin san dai nan ba gidanku ba ne. Kuma alhakin ci da ke baya kan Aliyu ko? Da sauri ta kalle tana harare harare. In koma Safana kuma ai an yi ba a yi ba kenan. Mama ce ta muskuta ta ce ni dai da zaki bi shawara ta da kin haƙura kin koma ɗakin ki. Ko dan wannan yarinyar Indo. Ina daɗi goɗe goɗe da ke a yi ta yamu ɗiɗi da rayuwarka akan kayi yaji ko kana gudu daga gidan miji. Bakin ciki ne ya haɗiye mata 10 da 20 kamar ta shaƙon mama take ji. Nan kawu ya ce ta yanke hukunci don ba zai tafi ya bar ta a gidan nan ba, ko gidan mijinta ko Safana. Zan shiga cikin gari zuwa anjima zan leƙo kan in wuce. Kawu ya faɗa bayan ya gama cin abinci. Mama ta dube shi. Idan ka dawo don Allah ina son magana da kai kawu. To ba matsala sai na dawo. Ya faɗa yana ficewa. Gwaggo ce ta dube ta. Amma maman Aliyu yanzu kina ga ya dace a ce Aliyu ya dawo da cikakken aiki ga muhalli sannan yana da cikakkiyar lafiya ya zauna ba mata. Ga nan ƴar uwar shi Indo duk sa'anninta sun yi aure. Ba ma haka ba, yanayin garin namu na karkara kin san shi hatsari ne zaman babban budurwa a can. Ko za a haɗa su kawai kin ga ai an ƙarfafa zumunci ko? Walida da ke ta dariya ce har ta ci ƙarfinta garin dannewa ta ƙware. Haba sai tari ga dariya har da hawaye. Duk kallon da suka koma yi mama ta miƙe tana bata ruwa. Taso ma da ke zaune gaban rijiya yana wanke takalmin ƙwallon shi ya kama dariya. Yanzu gwaggo aka ce miki Indo ta auri Aliyu sai ki yarda? Kin fa san waye shi, kin san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Indo da ko kwano ta wanke baya cin abinci a ciki? Tab, lalle ma. Tasiru ya faɗa yana dariya. Abin tausayi ta da fuska, ita bata ga aibu a wannan haɗin ba. Mama ce ta ce ba na son sake jin bakin ku. Gwaggo kar ki damu, za mu ajiye Aliyu idan har ya amince, mu ajiye wannan magana. Idan ya dawo sai a yi musu, ai ƙarfafa musu zumunci ne ko? Ta amsa da amin tana jin sanyi-sanyi. Harara ta wullawa Tasiru da Walida kan ta miƙe ta shige don fara tattare kayansu bayan ta tashi Indo daga baccin safen da take yi wanda da ƙyar ta tashi.
Wallahi ina jin tsoro Afnan, ki bani shawara. Khadija ta kare magana da kama hannun Afnan. Khadija, ai aure bai taɓa hana karatu ba, da yawa da auren suke karatu, kuma ya Jabir mutumin ƙwarai ne. Sannan ki duba, yana da cikakkiyar lafiya, yana kuma da abin yi. Wane namiji ne zai zauna jiran ki har shekara 6 ko 7 kan yayi aure? Idan har kina son shi, ina baki shawara da ki amince ya turo, komai ba zai gagara ba insha Allah. Afnan ta faɗa cikin kulawa. Ina son shi sosai, shi yasa na kwana da tunanin maganar. Ya jima yana ce min ba zai iya haƙuri ba ina shashantarwa. Amma jiya da gaske na gani a fuskarsa. Na gode da shawararki, insha Allah hakan za a yi. Amma ki taimaka ki faɗa wa Umma da kanki. Ta ƙara shi tana rufe fuska. Afnan ce ta kwashe da dariya tana kai mata duka. Mara kunyar ƙarya. Dariya suka yi a tare. Kamar yadda ta yi alkawari, da za ta tafi ta je ta samu Umma, kanta a ƙasa ta yi mata sannu da gida. Yawwa Afnan, sannu. Ba dai kin tashi tafiya ba. Eh, yanzu zan wuce saboda mama ta ce kar na dare. Dama kuma ina son yin magana da ke ne. To ina jin ki Afnan. Sai da ta ɗan yi jim saboda yanda kunya ta rufe ta, ta dukar da kai. Khadija ce dama wai in ce miki yaya Jabir yana so ya turo. Wani irin tsananin farin ciki ne ya bayyana a fuskar maman Khadija har tana jin hawaye na shirin zubo mata. Jabir dai nawa wanda na sani. Kai Afnan ta gyaɗa tana murmushi. Masha Allah, alhamdulillah, insha Allah yau zan yi magana da babanta. Idan ya ba da rana sai ta sanar mishi. Afnan ta yi addu'ar dacewa kan ta miƙe nan Umma ta bata kyautar turare da abaya mai kyau. Ta yi mata godiya kan ta fito. Kwance ta samu Khadija da ciki alamun tana cikin tunani ne. Dukan da ta kai mata mara zafi a ƙafa kan ta ce Umma na kiranki. Da sauri ta miƙe zaune tana zaro ido tana faɗin dan Allah ke da wasa nake. Ta ce dai za ta samu baba, idan ya ba da rana sai a faɗa wa yaje ɗin. Tsalle sai ta rungume Afnan suna dariya. Cikin ran Afnan sai ta ji wani abu na tsarga mata da ta ga irin farin cikin Umma. Sai ta tuna yadda ta watsa wa tata uwar ƙasa a ido. Ta yanda har aka ci bikinta aka watse mama kuka take yi. Da ƙyar ta danne yanayin, Khadija ta rako ta ta samu abin hawa ta wuce gida. Ko da ta dawo gida ta samu Gogo ta riga ta wuce. Walida ke bata labarin yadda aka yi, ta murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. Ba tare da ta ce mata komai ba. Akan tabarmar ta ɗan kishingiɗa sanin mama magana mai muhimmanci suke yi da kawu a cikin falon. Ƙarfe 6 kawu ya fito. Ta gaishe shi ya amsa cikin kula yana sake tambayar ta jiki, ta amsa da sauƙi. Ya mata addu'a kan suka yi mishi sallama. Ya wuce don komawa Safana. Da daddare wuraren ƙarfe 9 sai ga kiran Khadija, bayan ta daga sun gaisa take ce mata, "Ayya, ki faɗa wa yayanki mana. Umma ce ta ce next week su Abba suna jiran su." Dariya mai sauti cike da natsuwa Afnan ta saki. Ke yanzu shi ɗin ma kunyarsa kike ji? Ni dai ki faɗa masa ba baki na zai fara ji ba. Tana kaiwa nan ta sauke waya. Afnan na murmushi ta nemi layin Jabir zuciyarta fal. Farin ciki. Yana ɗagawa ta ce ya ji albishir. Sai ya ji daɗin jin yadda muryar ta ke nuna ɗoki da farin ciki. Ya ji ina ma za ta ci gaba da dawwama a ciki don matsayin ‘'yan uwa na jini ya ɗauke su daga ita har Aliyu. Goro fari sal ƙanwata. To abban su Khadija ya ce next week Saturday ka turo za su jira ku. Wani irin numfashi ya soke mai ƙarfi kan cikin sautin tsananin farin ciki ya ce da gaske ƙanwata, da gaske Khadija ta bani wannan damar? Kai ta gyaɗa mushi tana taya shi murna. Kai alhamdulillahi. Ƙanwata, Allah kaɗai ya san irin farin cikin da nake ciki gaskiya. Tukuicinki mai tsananin tsoka ne. Sannan insha Allahu zai zama surprise a gare ki. Nagode sosai. Nagode. Sai ta ji hawaye jin irin murnar da yake saboda ya samu dama daga cikin burin shi. Ta ji a ranta tana raya da Khadija ta ƙi shi kamar yadda ita ta ƙi shi. Yaya zai ji? Har yanzu bata san me ke tafiya a wajen bestinta ba, amma ta san ba abu ba ne mai sauƙi. Ita karan kanta ta shiga cikin wani yanayi tun daga ranar da aka ce an ɗaura mata, wanda ta yi zaton shi ne cikan muradanta, har yau kuma bai tsaya ba.
Addu'a ce musu a sanyaye ta kashe waya tana kallon mama. Da sai lokacin ita kuma ta ɗauke kai daga kallonta. Mama, kin kusan aurar da 'ya'yanki biyu. Mama ce kamar bata ji ta ba, don shigowar ta a ɗakin ne ta ji suna waya. Ta ce, "Haba auta, wallahi ya Jabir yana dab da shirin angwancewa da Khadija." Sosai ta nuna farin ciki ta shiga masa addu'ar alkhairi. Washe gari haka ta tashi fa yau ko ƙarfin jiki ba ta da shi. Haka kawai take jin zuciyarta babu daɗi. Bayan sun karya ta dubi mama. Mama, tattare kayan ta ina zan fara ne? Yanzu ku je da Tasi'u ya ɗaga muku katifar ɗakina. A ƙasan gado akwai kwanuka, ku fito da su a haɗa da na saman durowa gabaki ɗaya a wanke sai a saka a buhu. Saboda a samu sauƙi ko? Ta ce Tom. Tare da duban Walida, tashi maza. Walida ta miƙe, Tasi'u ya bi bayan su zuwa ciki. Su uku suka ɗaga katifa suka jingine, suka cire katakwayen ƙasan da ake ɗora katifa irin na da guda biyu suka ajiye gefe. Na Afnan ta shiga ciki suka fara fito da kwanoni ne masu kyau irin na da. Sai da suka fitar tas kan ta isa gaban wani akwati. Akwatin ƙarfe ne irin na da da iyaye da kakanni suke amfani da shi. Buɗewa ta yi sai ta ga hotuna ne ciki a zube da wasu kayayyaki. Murmushi ta ɗanyi wanda a ƙasan shi ciwo ne ta fito hotunan, yawanci ma ita da bestie ne. Wasu yana rungume da ita a hannu yana dariya, wasu tana jikin shi tana aikin tsokanar shi. Amma duk fuskar shi da dariya har haƙoran shi suna waje. Hawaye ne ta ji suna gangaro mata. Ta yi missing ɗin yanayin da suke kasancewa da Aliyu. Kalli yadda yake dariya, kalli yadda take tsokanar shi yake shagwaɓa ta a lokacin. Duk yanayin da suke kasancewa haka ya riƙa dawo mata. Ko ina take so za ta raka shi, shi ma kuma haka zai raka ta. Duk wani abun cutarwa ko da kuwa shi ɗin zai cutu ne haka zai kare ta. Kuka ne yake son ƙwace mata yayin da Walida ta karɓe hotunan tana dariyar wasu. Anta Afnan, kalli wannan yanda kuka yamutsa baki. Kalli jikinku, kin tuna sanda aka yi shi? Murmushi Afnan ta yi. Ban wuce shekara 9 ba, ranar sallah ne mun je idi mun dawo. Na fita wasa ake mun dariya saboda ban samu lalle ba. Shine na da ina kuka ya Haidar je ya so. Ya zo ya ta ɓata mana jiki da baki wai shi zai mun lallen. Yana gamawa na dinga ihu akan yi mun jagwalgwalo. Shine baba ya ce mu zo mu je a yi mana hoto. Saboda ya san ina son ɗaukar hoto. Daga nan rigima ta ƙare muka tafi. Baki ga lallen ba har a hancin yaya Haidar? Ta yi magana tana nuna fuskar shi a hoton suna dariya. Tare a yanayin har da hawaye yake sauko mata. A fili ta furta, "Allah ya gafarta maka baba." Walida ta amsa da "Amin ya rabbi." Koma cikin akwatin ta fara ɗago kayayyakin. Bata ma fahimci wasu irin kaya ba ne, tana shirin warwarewa wani farin takarda ya faɗo. Ɗagowa ta ta warware nan ta shiga karanta a hankali ta miƙe tsaye. Walida ta kalle ta, "Menene a ciki?" Bata magana ba sai hannunta da ke riƙe da takardar ne ya fara rawa sosai, idanuwanta suka rine suka furfuto waje. Gabaki ɗaya ilahirin cikinta kamar an saka mata shock tsabar jijjiga da yake. Magana take sanya amma ta kasa, in ta buɗe baki sai wani iska ya fito. Tana jin kamar idan ta shaki numfashi ba ta iya fitarwa. Wani abu ya zo ya toshe mata ƙirji. Walida ce ta miƙe ta riƙe ta tsananin tsorace. Tana faɗin, "Anty Afnan, menene, me ya faru?" "Mama, mama," ta fara ihun kiran mama. Ko kan mama ta iso Afnan ta saki wata irin kara da ya sa mama hanzari shigowa, amma sai faɗuwar Afnan ta ci karo da shi. Zuwa ƙasa babu numfashi a tare da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama.